Gaba ɗaya ƙasar ma Muslim Muslim aka yi, kuma shi ne ticket mafi sharri. Amma ba daɗi magana, wanda al'ummar mu tafi shan wahala, al'ummar mu tafi cutatuwa. To kaji, yanzu dai ka duba wannan abun baƙin ciki. Sarki babba irin Sarkin Gobir, shekara 75, dattijo ɗan shekara 70, ƙasa ana kallo, wasu tsirarun mutane su zo su kama shi a gidansa, su tafi da shi daji, su duka dukansa, su yi masa cin mutunci, su yi masa cin fiska, su yi abin da suka ga dama, kuma su kashe shi, kuma shi kenan an gama, sai labari. Ka duba sarki irin Sarkin Gobir, kai ka san wannan abin akwai ƙin Allah a ciki kuma akwai siyasa. Akwai ƙin Allah ciki kuma akwai siyasa, ko ba haka ba? Me yasa su ba a kama 'ya'yansu ba? Me yasa su ba a kama su ba sai wannan dattijo? Mu tsakaninmu da wayanda suke hukumomi da suka sa ido har aka halaka wannan dattijo, tsakaninmu da su sai dai mu ce musu Allah ya isa. Ko ba haka ba? Domin tsare jina ne shine priority na farko na gwamnati, tsare rayuka, bare kuma rai na sarki. Wallahi abin da ya fi ɓata min rai cikin cin mutuncin wannan dattijo, shekarunsa. Don haka wa'annan 'yan bindiga da kake gani ba 'ya'yan arziki ba ne. Da muna cewa 'yan bindiga Allah ya shirye ku, amma yanzu muna cewa kada Allah ya shirye ku. In dai haka kuke, Allah ya hallaka ku. Ko ba haka ba? Duk mutumin da zai duba dattijo ɗan shekara 70 ya mai jina-jina, to Allah ya halaka shi, Allah ya kawo ƙarshensa. Duk mutumin da yake da hannu, ba ruwanmu da ƙabilarka, mu ba ƙabila muke magana ba, muna magana ne akan addini da rayukan jama'a. Duk mutumin da yake da hannu wurin cin mutuncin mutane, Allah kai maganinsa. Kuma wannan abin da kuka gani ko, to mu je zuwa, zai zama sanadiyar wa'annan 'yan bindiga Allah zai kawo ƙarshensu. Wannan dai dattijo mai mutunci, dattijo mai daraja, wanda ya bauta wa ƙasa, ya bauta wa gwamnati, ya wa al'ummarsa hidima, a ce wannan shine yadda zai ƙare. Kai malam, irin wannan ƙasa Allah ya sauwaƙe. To shi malam yake cewa batun ka yi maganan mu samu manyan sojoji a ko'ina, manyan 'yan sanda a ko'ina, manyan likitoci a ko'ina, manyan injiniyoyi, ya ce wannan ba ita bace mafitar. Wannan bin zato ne kawai, wa zannu kama ƙala Allahu azza wa jalla. Shi ko zato yadda Allah ya faɗi, la yughni min alhaqqi shay'a. In dai zato ne baya iya wato magance al'amarin gaskiya, zato daban gaskiya daban. Duk abin da aka gina shi bisa zato, to shi daban gaskiya daban. Ya ce wa aina haza min hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallama fi iqamati daula. Ya za mu yi da waccan magana na samar da injiniyoyi da likitoci da sauransu da kuma tsarin manzon Allah Annabi Muhammad? Da annabi ya fara da'awa, samar da injiniyoyi ya tsaya yi? Eh? Da ya fara da'awa, samar da sojoji ya fara yi? A'a, samar da bayin Allah annabi ya fara yi. Wato annabi ya aikin annabi na farko shine canja zukata. Canja me? Zukata. Daga ƙin Allah zuwa son Allah. Daga kafirci zuwa musulunci. Ba mu da lokaci wadace, amma ka ɗauko tsarin da'awar manzon Allah. Matashi ɗaya fa annabi ya tarbiyyantar da ya jefi Madina da shi, ko kafin annabi ya iso Madina matashin duk ya musuluntar da Madina. Matashi ɗaya annabi ya tarbiyyantar ya aika shi Yaman shekara 18, shine liman, shine alƙali, kuma shine me, shine gwamna. Yanzu 'yan shekara 18, 20, in banda Yahoo da cacar Bet Naija, me suke yi? Sai Yahoo. Ɗai-ɗaya ne suke da amfani. Ɗai-ɗaya.
Kamar yadda ka ga mu a yau, ina ga na faɗi a wannan majalisin ya fi a ƙirga, cewa mu mun kasa kai kirkin iyayenmu. Akwai mai ja akan wannan magana? Eh? Yadda iyayenmu suke da mutunci da karamci da kyauta da zumunci, yau haka muke? Bi ma'ana, mun fi iyayenmu karatu, sun fi mu addini. Haka ne? To kuma yanzu ka kalli yayanmu. Waɗannan bayan Allah shaida ne, ɗazu muna tare da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Wannan maganan muke yi, ya ce abin da yake damun shi, in ji shi Professor, ya ce nan gaba quality mu kuma ya fi na yaranmu, me makoma addininmu nan gaba? Kaga magana ta sake dawowa. Kenan yanzu aikin da ke gabanmu shine tarbiyya tukuru. Shi annabi tarbiyya yi, ana ganewa? Shi yasa aka ce ma sahabbai, kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Mun karanta da ku anan, ku kame hannunku daga yaƙi, ba mu tura ku yaƙi ba, ku yi ta sallah. Yanzu da za ka ware yara guda 10 ka tasa su gaba a haddar Ƙur'ani, azumin Litinin da Alhamis, yawan ƙiyamun laili, su ci gaba da yi. Waɗannan yara 10n ka watso su mu'amala a kasuwa, za a gan su daban kamar wasu sahabbai. Idan ka ko ina ka watsa su, gaskiya da riƙon amana, domin tsoron Allah ya shige su. Kenan yanzu matsalar mu ba rashin likitoci ba ne, ba rashin injiniyoyi ba ne, ba rashin sojoji ba ne. Menene matsalar mu a yau, jama'a? Rashin amana. Menene matsalar mu a yau? Rashin amana. Muna ganewa? Rashin amana. Ko baka gane ba? A wayi gari masu da'awar addini ma ba su da amana. Masu da'awar addini ba su da amana. Masu sana'ar hannu ba amana. Ba haka muke ba? Yanzu waye za ka kira shi aiki ya zo ya ma gyaran wuta bai cuce ka ba? Eh? Mutum nawa ne? Yanzu fa sai ka kira mahauci ya ma fiɗa ya sace nama kuma ka biya shi. Haka ne ko ba haka ba? Mu ɗin ne haka muke. Idan kuma an faɗa mutum ce wai an zage shi. An zage ka ko an faɗi gaskiya? Wani aka yi? Zagin ka ko faɗin gaskiya? Eh? Mu gawa kanmu gaskiya. Ka kira mahauci ka gani, ka kira mai gyaran wuta ya cuce ka, ka kira fulamba ya cuce ka. Bi ma'ana al'umma ce mu wanda tarbiyya ta kubce mata. Haka ne ko? Ko akwai mai ja? Ina yaronmu ɗan agaji, matashi ɗan agaji da ya tsinci kuɗi da yawa, ya ji tsoron Allah duk da yana da bukata ya mai da kuɗin game shi. An yi haka ko ba ba? Wannan aikin alherin da ya yi ya jawo wa ƙungiyar Izala daraja ko bai jawo mata daraja ba? Ya jawo wa iyayensa daraja ko bai jawo wa iyayensa daraja ba? Ya jawo musulunci daraja ko bai jawo musulunci daraja ba? To haka idan wani ya tsula tsiya, haka zai jawo mana matsala. Kun bayanci abin? Ana ganewa? Wannan yaro da ya ji tsoron Allah ya mai da wannan kuɗi, ba a ɗauki mota an ba shi kyauta ba? Wannan daga Allah ne, tukuici ne, bushara ajila ke. Da wannan a duniya kenan Allah ya fara biyansa kafin lahira. Bai samu kujeran aikin hajji ba? Duk me ya janyo masa wannan? Tsoron Allah ko? Ka tara yara ka ba su tarbiyyar tsoron Allah. Ka ba wa'innan, kai ka ba waɗannan, kai ka ba waɗannan. Ku zo da su ku gani za a samu canji ko ba za a samu ba. Yanzu waye bai jin wahala ƙasar nan? Wanda ya san bai shan wahala ya ɗaga hannu. Mu ƙirga masu shan wahala da marasa shan wahala. Ciyama a ɗaga hannu, ba ku cikin masu jin jiki. Wanda ya san bai shan wahalar Najeriya ya ɗaga hannu. A'a, idan Allah ya sa baka ciki ka ɗaga hannu inda kuwa ke ci. Eh? To da zan ce mai shan wahala ya ɗaga hannu, ai ba sai na ce ba ko? To mu bar magana. Waye janyo wannan masifa da ake ciki? Mu ne.
Ba za ku ji daɗi ba, amma mu ne. Akwai matsalar shugabanni, amma mu ma mun taimaka. Waye mai gaskiya cikinmu? Waye mai cin halal cikinmu? Eh? Allah shiga ta mallar liman. Wane ne za ka kira shi ya maka aiki bai cuce ka ba? Mai walda, kai duk wanda ka kira abu ana sai da shi 500, nawa zai sai da maka shi? Sai ce 5,000 ko 10,000. Idan ɗan drop ya lura baka san gari ba, sai ya saka a mota ta zagayawa da kai, ya ɓata maka lokaci, ya ce 10,000. Ba haka ake a garin nan ba? Kuna lura? Babu gefen da ba a cuta, babu shi. Ina so in dunkule mana abin mu gane ta ina matsalar mu ta bullo. To shi abin da mala yake cewa a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki ne tukuru wurin tsayuwar daula. Sannan wa tarbiyatu ashabihi bil qiyami, ya tarbiyantar da sahabbansa wajen qiyamul laili, wa siyami, da yawan azumi, wa tilawatil qur'an, da karanta alqur'ani. Ba kuna ji muna magana kan siyasa ba? Abinda iya siyasa za ta iya yi mana, za mu iya rage wa kanmu cutatuwa kawai. Cuta 10, mu ɗan kakkaɓa biyu ko uku, amma wallahi musulunci ba zai taɓa samun nasara ta hanyar siyasa ba. Ko da an zama shugabannin gaba ɗaya musulmai ne, majalisar gaba ɗaya musulmai ne, ref gaba ɗaya musulmai ne, gwamnoni duka musulmai ne, sojoji duka musulmai ne, 'yan sanda duka musulmai ne, ko ina musulmai ne, wallahi ba za mu samu abin da muke so ba. Dalili, tsarin ba zai bari a yi musuluncin ba. Tsarin ne matsala. Kuna gane matsalar? Tsarin shi ne matsala. Yanzu da muke magana da ku, musulmi suka fi yawa a Senate ko kafirai? Musulmai. Don Allah, wani amfani sanatoci suka yi musulunci? A ina? Ana ganewa? A ina? Idan ka je reps, musulmi suka fi yawa ko wanda ba musulmi ba? Da mai musulunci ya amfana? A yawan gwamnoni, musulmi suka fi yawa ko wanda ba musulmi ba? Da mai muka amfana? Idan ka koma can ƙoli, shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, ka ci gaba da bi haka, shugaban kaza musulmi, shugaban kaza musulmi. A ina musulunci ya amfana? Daidai ina? Eh? Sai dai magana, amma babu. Hasali ma musulunci cutatuwa yayi, domin yanzu ana jingina wannan zaluncin da ake, da mai ake jingina shi? Da musulunci. Kuma gaskiya ne. Dalili kuwa, da shi aka yi amfani. Shi yasa in za ka yi cuta a shagon wani mutum, kar ka je da siffar ustazu. Ana ganewa? Kawai ka je a ɗan duniyarka. Amma idan ka je da siffa addini, ka yi cuta, yanzu ba kai za a zaga ba, me za a zaga? Ko ka ƙi ko ka so, sai an zagi musulunci, domin da siffar shi ka zo. Siffarka aka gani, ba kai kama da macuci ba. An sha samun abin da bai dace ba, sai a kalla cewa ne ba mu taɓa tsammanin haka daga wurinka ba, saboda yana da siffar kamala. Ko ba haka ba? Siffa ta me? Ta kamala. Sai kuma ya aikata baɗala.